Wannan ƙungiya ta taimakon juna ce, ta taimakon al'umma ce, musamman matasan Najeriya, da kuma faɗakar da su illar shaye-shaye da bangar siyasa. Wani ya zo ya amfani da kai, ya baka ƙwayoyi ya domin ka illata kanka, ko kuma ka je ka yi wani abu wanda bai dace ba. Duk wannan ƙungiya muna ƙoƙarin domin mu nusar da al'umma, matasanmu su farka, su gane illar waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma. Matasa su ne ginshiƙin al'umma. Duk inda aka ce maka matasa sun lalace, al'umma ta ruguje.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Comrade Gali Salisu Bakori, shugaban ƙungiyar Coalition of Nigerian Youth for Motivational Progress.
To, wannan kai ne shugaban ƙungiyar?
Eh, ni ne shugaban wannan ƙungiya ta Coalition of Nigerian Youth for Motivational Progress. Abin da ya sa na shigo wannan gida, na zo ne domin in sanar da al'ummar Najeriya, musamman matasan Najeriya, cewa wannan ƙungiya tamu ba ƙungiyar siyasa ba ce, kuma ba mu da alaƙa da wani ɗan siyasa a cikin wannan ƙungiya tamu. Wannan ƙungiya tamu mun ɗauki shekaru 2 domin mu ga mun kafa ta. To, duk ƙungiyar ko da aka ɗauki shekara 2 ana mata shirye-shirye don a kafa ta, kowa ya sani wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce karabiti, ko ba ƙungiya ba ce wanda wani zai shiga ɗaki kawai ya sha shayi ya ce ya kafa ƙungiya domin ya riƙa zuwa wajen 'yan siyasa yana karɓar kuɗaɗe, ko ya je wajen wani yana karɓar wani abu. Mu wannan ƙungiya ta mun kafa ta ne domin taimakon matasan Najeriya.
Mun kafa za ku taimaki matasan Najeriya da wannan ƙungiya ta ku?
To, alhamdulillahi, wannan ƙungiya ta mu mun kafa ta tun shekara 2 da suka gabata a 2022. Kuma muna da wakilai a kowane ɓangare a sassan daban-daban a Najeriya. A six geopolitical zones da muke da su, ko ina mun sharing power, mun aje mukamai daban-daban. Sannan kuma tun daga matakin jiha har matakin akwati duk muna da wakilanmu. Sannan yadda muke sourcing ɗin kuɗi a wannan ƙungiya tamu shine duk watan duniya muna da account namu na kanmu wanda muka mai rijista da CAC. Kowane memba na wannan ƙungiya zai aje kuɗi ₦500. Kowane memba zai aje kuɗi ₦500. Da haka ne muke tara kuɗinmu. Idan muka ji wani a wani constituency ko wani ɓangare ba shi lafiya, za mu tura wakilinmu ya je ya gano wa menene ya samu wannan bawan Allah. In ya je ya gano, sai mu ce ya ɗauke shi ya kai shi asibiti. Idan ya kai shi asibiti aka duba ga matsalar shi, sai ya mana forwarding. In ya mana forwarding, mu kuma za mu tura ma wannan asibiti direct wannan kuɗin mara lafiya domin a duba lafiyarsa. Da haka muke taimakon al'umma. Sannan
Kenan ƙungiyar taku ta taimakon juna ce kawai?
Wannan ƙungiya ta taimakon juna ce, ta taimakon al'umma ce, musamman matasan Najeriya, da kuma faɗakar da su illar shaye-shaye da bangar siyasa. Wani ya zo ya amfani da kai, ya baka ƙwayoyi ya domin ka illata kanka, ko kuma ka je ka yi wani abu wanda bai dace ba. Duk wannan ƙungiya muna ƙoƙarin domin mu nusar da al'umma, matasanmu su farka, su gane illar waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma. Matasa su ne ginshiƙin al'umma. Duk inda aka ce maka matasa sun lalace, al'umma ta ruguje. Dalilin haka ne ya sanya still yanzu haka muna shirye-shirye. Shirye-shiryenmu ya yi nisa wanda za mu ƙaddamar da babban littafi a Najeriya, wanda ba kowace ƙungiya ba ce ta taɓa yin irin wannan babban taro da za mu yi a babban birnin tarayya Abuja. Wannan ƙungiya za mu ƙaddamar da littafi da kuma magazine wanda muka kira da shi suna National Heroes Magazine. National Heroes Magazine shi ne za mu ƙaddamar a watan Disamba. Za mu zaƙulo mutane gwaraza a cikin sassan Najeriya, wurare daban-daban. In ma ɗan majalisa ne, in ma kai sanata ne, in ma kai minista ne, in ma kai wani babban darakta ne a ministry, kai in ma kai ɗan gwagwarmaya ne irin su Hajiya Naja'atu, duk za mu zaƙulo waɗanda suke ma al'umma hidima, waɗanda suke jajircewa domin ganin cewa al'ummar matasan Najeriya sun samu ci gaba. Za mu sanya su a cikin wannan kundin tarihi namu na wannan magazine, na wannan littafi, wanda shirye-shirye sun yi nisa. Mun kira daktoci, mun kira manya-manyan farfesoshi, Waɗanda su ne za su zauna su tsafe su tantance mana wannan littafi domin a fidda duk wani kurakurai da wani gyare-gyare domin ƙaddamar da wannan littafi a watan Disamba mai zuwa. Duk wanda kaga sunan shi ya fita a wannan littafi, to haƙiƙa ya cancanci a yaba mashi a faɗin Najeriya. Kuma muna duba abubuwa ne daban-daban. Akwai criterias da muke dubawa kafin mu ɗauko mutum mu sa shi a wannan littafi. Na farko, in kai ɗan majalisa ne, sai mun ga me kai ma al'ummarka a constituency ɗinka. Za mu duba abubuwa guda uku. Na farko, za mu duba capital project, abin da kai a ƙasa na ayyukan raya ƙasa. Sannan za mu duba human development, shin ka gina al'umma ko baka gina su ba? Sannan muna duba abin da ake kira educational sector, ɓangaren ilimi, shin wani irin rawar gani ka taka domin ba matasa ilimi a yankinka? To muna duba criteria ma fiye da haka domin mu ɗauko ka mu sa ka a cikin wannan littafi. A cikin wannan littafi, ya littafin mun kasa shi gida biyu. Nan za mu sanya hoton ɗan majalisa a jiki, ko hoton wani darakta a jiki, ko kuma hoton wanda muke so mu ɗauki bayanansa mu sanya. Sannan za mu ɗauko irin ayyukan da ya zayyana a constituency ɗinsa za mu sanya. Sannan za mu ɗauko kaɗan short biography nashi mu sanya a wannan littafi. To duk wanda ka gani a wannan littafi, to ya cancanci a yaba mishi a Najeriya. Ba za mu ɗauko wanda muka san cewa bai taimaka ma al'umma da komai ba, bai taimaka matasan Najeriya da komai ba, a sa shi a wannan littafi.
Kun ɗauko babban aiki, musamman ma in ka ce maganar shaye-shaye da kuma daƙile harkar bangar siyasa ga matasa. Dole ne za ku yi tunanin me ya kamata ku samarwa da matasa domin daƙile harkar shaye-shaye wadda ta zama wutar daji a Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Shin me kuka yi tunani idan kun hana su wannan, za ku ba su wannan?
To babban abin da ya sanya matasa suke shaye-shaye abu biyu ne. Na farko shine rashin ilimi. Idan mutum ya san cewa wannan abin da yake sha illa ne ga lafiyarsa, wallahi ba zai sha shi ba. Kamar a jikin abubuwan da ake shaye-shaye nan ana rubutawa ƙiri-ƙiri, kowa yana gani. Idan ka sha wannan abin za ka mutu da ƙuruciyarka, ko kuma za ka mutu kana matashinka. Idan mutum ya san wannan, ba zai ɗauka ya sa wa cikinsa ba. Abu na biyu shine rashin aikin yi. Idan ba ka da aikin yi, mutum sai ya fara tunanin ta ya zan yi domin ya ga ya samu ingantacciyar rayuwa kamar da kowa ke samu. To abin da muke so mu yi ƙoƙari mu yi shine mu ba matasa ilimi, abu na farko kenan. Sannan abu na gaba shine a samu musu aikin yi. Wannan ƙungiya za mu yi collaboration da wasu matasa daga sassa daban-daban a Najeriya. Yanzu haka nan a jiya na yi wani meeting da wani ɗaya daga cikin matasa, matasa ne a Germany yake. Mun yi Zoom meeting da shi a shekaran jiya, a jiya muka yi meeting da shi. Yake ce mini ya kamata a ce mu inviting ɗin irin waɗannan matasan da suke abroad, a ƙasashen waje, domin mu haɗa musu wani seminar ko mu haɗa musu wani organizing, mai organizing ɗin wani taro wanda za a zo a koyar da su sana'o'i na haɗa waya ne, sana'o'i ne na making ɗin wani abu wanda zai zama is active a cikin society. Wannan shi ma tuni shiri yayi nisa domin ganin cewa matasan mu sun zama cewa sun dogara da kawunan su, ba kullum su riƙa roƙon cewa a sa masu data 1 gig, a ba su katin 200, a ba su katin 300. Yanzu in ka ce za ka yi give away a social media, za ka ba da naira 200 ko 300 uku. Ka zo ya ga da matasa dututu rututu suke zuwa domin su ga cewa an ba su wannan 200. Imagine, a Najeriya matashin da ya kamata a ce shi yanzu ya wuce wannan level ɗin, shi ya wuce wannan, amma kullum ana so a mai da mu baya. So da haka in Allah ya so ya da za mu yi wannan taro, kuma wannan taro babu ruwanmu da bambancin jam'iyya. In ɗan APC ne kai kai ma al'umma hidima, za mu sa ka a ciki. In ɗan PDP ne kai kai ma al'umma hidima, za mu sa ka a ciki. In ɗan jam'iyyar APGA ne kai kai ma al'umma hidima, za mu sa ka a ciki. Ko ɗan jam'iyyar Labour Party, babu abin da ya dame mu da jam'iyya. A'a, mai kai ma al'ummar ka, kuma wani irin rawa ka taka ga matasa a yankin ka, sai mu ɗauko mu sa ka a cikin kundin tarihi a Najeriya.
Yanzu idan wani matashi yana so ya shiga cikin wannan tafiya taku, yaya zai yi?
Duk matashin da yake sha'awar ya shiga cikin wannan tafiya tamu ta Coalition of Nigerian Youth for Motivational Progress, to ya tuntuɓe ni ko ya tuntuɓi sakatariyata Mrs. Faustina, 'yar jihar Lagos State. Sannan Vice President ina ɗan jihar Gombe ne a North, that is North East kenan ko? That is North East. To duk sannan zan ba da lambar waya wanda zaka iya tuntuɓa ta direct domin ka same ni, kuma ka ce kana son tattaunawa da ni, domin in kana da wani abu wanda zai kawo mana ci gaba domin al'ummar matasan Najeriya su samu ci gaba, wallahi a shirye muke domin mu tafi da kai 100%. Lambar waya da zaka iya tuntuɓa ta shine 081 62 53 85 63, 081 62 53 85 63. Za ka tuntuɓe ni a wannan lamba domin ba da gudunmawarka a cikin wannan tafiya. Sannan wannan tafiya mun yi shirye-shirye mai nisa, mun yi shirye-shirye mai ƙwarin gaske, wanda ba wai ƙungiya ba ce wanda mutum zai je kawai ya je ya shiga ɗaki ya kafa ta, ya ce zai je wajen ɗan siyasa ya bashi kuɗi. No, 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 ba mu da wannan. Mu wannan ba magana alaƙar siyasa, ba mu siyasa a cikinta. Ba mu duk wanda zai ba mu gudunmawa a cikin wannan tafiya, ko a ina yake, ko a ƙasar waje yake, ko a cikin Najeriya yake, wallahi muna maraba da shi. Kuma wannan shiri, in Allah ya soya da tuni yayi nisa. Yanzu haka mun je majalisa, mun zauna da wasu, mun je Senate, National Assembly still mun zauna da wasu, mun zauna da wasu daraktoci, mun zauna da wasu mutane daban-daban domin akan wannan tafiya tamu.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine ina kira ga matasan Najeriya cewa su zo mu haɗu domin ganin cewa mun yi abin da al'umma matasa za su samu ci gaba a Najeriya. Kada kullum tunanin mai tsaya a wuri ɗaya wanda za a ce me za mu samu, me za mu sa aljihunmu. Mu sani cewa arziki na Allah ne, Allah shi ke azurtawa, in ya so ya azurta ka zai azurta ka. Wannan shine saƙona na ƙarshe da nake da shi ga al'ummar Najeriya, musamman matasan Najeriya.